Kasafin kuɗin sabuwar shekara ta 2025 na sama da naira biliyan 719. Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya sake shan alwashin kamo kasun gurman ɗan ta'addar nan Bello Turji. Gwamnatin tarayya ta ce ƙofar ta a buɗe take don tattaunawa da jagororin mulkin soja na jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa na yau Laraba 1 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 1 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun kasafin kuɗin shekara ta 2025 na naira biliyan 719 da miliyan 700, inda ya yi alkawarin inganta samar da abubuwan more rayuwa da kawar da fatara a shekarar da muka shiga. Ƙudurin kasafin kuɗin wanda aka sanya wa hannu a gidan gwamnatin Kano a ranar Talata, an ware naira biliyan 262.7 a ɓangaren gudanar da harkokin yau da kullum da kuma naira biliyan 457.8 domin gabatar da manyan ayyuka. Da yake jawabi, gwamna Yusuf ya jaddada aniyar gwamnatin sa na aiwatar da kasafin kuɗin yadda ya kamata. To haka lamarin yake a makwabciyar Kano, jihar Jigawa, inda gwamna Umar Namadi ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2025 wanda ya kai naira biliyan 698 da miliyan 300, kuma shine kasafin kuɗi mafi yawa da aka taɓa gabatarwa a jihar. Bikin saka hannun wanda aka gudanar a zauren taron gidan gwamnatin jihar da ke Dutse jiya Talata ya samu halartar jami'an gwamnati, 'yan majalisa da sauran masu ruwa da tsaki. Ana sa jawabin gwamna Namadi ya bayyana kasafin a matsayin wanda zai samar da ci gaban da jihar ta jima tana hankoro. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce har yanzu yana nan a kan kalamansa da ya yi dangane da manufar shugaban kasa Bola Tinubu na sauya fasalin dokokin haraji a ƙasar nan. Idan ba manta ba, a ranar 26 ga watan Disambar shekarar da ta gabata ne gwamna Bala Muhammad, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP, ya yi zargin cewa sauye-sauyen haraji da shugaban ƙasar ke shirin yi sun fi fifita wani ɓangare ne a ƙasar nan. A martanin da fadar shugaban ƙasar ta mayar, ta buƙaci gwamnan da ya gaggauta janye kalaman nasa, inda ta bayyana shi a matsayin kalaman tayar da hankali da zama barazana kai tsaye ga gwamnatin tarayya. Sai dai a hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels jiya, gwamnan Bauchi ya sake jaddada kalaman nasa wanda ya ce suna bisa doron gaskiya. Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun ya ce akwai yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Kwankwaso zai koma gidansa na asali, jam'iyyar PDP. Damagum ya bayyana haka ne a yayin wata hira da ya yi da sashen Hausa na BBC a jiya. Kalaman na Damagun na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Kwankwaso ya ce ba shi da wata yarjejeniya da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, kan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 a jam'iyyar PDP, wadda ya kira a matsayin matacciyar jam'iyya. Sai dai Damagun ya ce duk da sukar da Kwankwaso ke yi wa jam'iyyar, yana fatan tsohon gwamnan na Kano zai koma jam'iyyar PDP. Jihar Zamfara, inda suka sace dukkanin fasinjojin motar sannan suka ƙone ta. Lamarin ya faru a garin Kwanar Jalab da ke gundumar Zungeru a jihar ta Zamfara. Wani mazaunin yankin wanda ya nema a saka sunansa ya ce 'yan bindigar sun tare motar sannan suka sace fasinjoji 10 kafin su cinna mata wuta. Wannan hari ya haifar da fargaba ga masu tafiye-tafiye, inda mutane da dama suka dakatar da zirga-zirgar su tsakanin Gusau da Shinkafi. Harin na iya zama wani ɓangare na barazanar da Bello Turji ya yi cewa zai kai farmaki idan ba a saki yaransa da jami'an tsaro suka kama ba. Turji ya yi barazanar kai harare a Zamfara da Sokoto daga ranar 11 ga watan Janairun sabuwar shekara idan ba a biya masa bukatunsa ba. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM.
10:05 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran ƙasar zai dora. Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya sake shan alwashin kamo fitaccen ɗan ta'addar nan Bello Turji. Babban hafsan tsaron ya bayyana hakan ne a yayin wata hira ta musamman da aka yi da shi akan abubuwan da suka wakana a shekarar da ta wuce a jiya a gidan talabijin na Channels. Musa ya ce tuni aka halaka kwamandojin shugaban 'yan fashin dajin da ake nema ruwa a Jalo a shiyar arewa maso yamma tare da kama sauran abokan burmansa. Janar Musa ya ce lokaci kaɗan ne ya rage sojoji suka kama wato su kama Bello Turji, wanda ya addabi al'ummar jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi, inda suke wawushe dukiyar jama'a da kuma yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce ta bayar da lasisin tuƙi ga direbobi 1,180,826 a shekarar da ta gabata ta 2024. A cewar shugaban sashen wayar da kan jama'a na hukumar Olusegun Ogunbemide, ya ce lasisin tuƙin da suka bayar sun haɗa da wanda zai ɗauki shekara 3 yana aiki da kuma waɗanda za su ɗauki shekara 5 suna aiki. Ya ce waɗanda wa'adinsu zai ɗauki tsawon shekara 3 sun kai 265,166, sai kuma 915,660 da za su yi aiki na tsawon shekara 5. Ya ƙara da cewar hukumar ƙarƙashin jagorancin Shehu Muhammad ta ɗauki matakai na inganta ayyukan hukumar a shekarar da ta gabata da ma wadda aka shiga cikinta. A wani labarin kuma, koyar da darasin tarihin Najeriya na kan hanyar dawowa makarantun firamare da na sakandare a ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin ministan ilimi Tunji Alausa, wanda ya ambato shugaban ƙasa Bola Tinubu na ba da umarnin a dawo da koyar da darasin tarihin Najeriya a makarantun. Alausa ya bayyana hakan ne a jiya Talata a yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels ta cikin shirin su na musamman na bitar abubuwan da suka faru a shekarar da muka yi ban kwana da ita a jiya. To har yanzu dai muna a fannin na ilimi, inda majalisar gudanarwa ta Jami'ar Abuja ta amince da naɗin Farfesa Aisha Sani Mai Kuɗi a matsayin cikakkiyar shugabar jami'ar ta bakwai. An sanar da naɗin ne a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Sadiq Ismaila Kaita a yayin taron majalisa na zartarwar jami'ar karo na 77 wanda aka gabatar a jiya 31 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Naɗin nata dai zai fara aiki daga yau 1 ga watan Janairu na shekarar 2025, inda zai ɗauki tsawon shekaru 5 amma ba tare da an sake sabanta mata naɗin ba a lokacin da ya ƙare. Gwamnatin tarayya ta ce ƙofar ta buɗe take domin yin tattaunawa mai ma'ana tare da shugabannin jamhuriyar Nijar domin magance rashin fahimtar juna ta diplomasiya da ta kunno kai a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan harkokin wajen ƙasar nan Ambasada Yusuf Tuggar a wata sanarwa da ya fitar jiya ya jaddada aniyar Najeriya na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yammacin Afirka, inda ya kira da a yi tattaunawa ta gaskiya domin kawar da koken da shugaban mulkin soji na ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi. Janar Tchiani ya zargi Najeriya da haɗa baki da Faransa domin tada zaune tsaye a ƙasar da gwamnatin kisa ke jagoranta. A wata hira da aka yi da shi, Tchiani ya zargi Faransa da ƙulla ƙawance da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi domin tada zaune tsaye a jamhuriyar Nijar, tare da ikirarin cewar Najeriya na da masaniya akan haka. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar nan ya ce gwamnatin tarayya na fatan yin tattaunawa tsakaninta da Nijar domin fahimtar juna don kawar da shakkun da ke tsakaninsu. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa, amma kafin mai sallama ga maimacin kanunsu. An ji cewa gwamnan Kano ya saka hannu akan kudirin kasafin kuɗin sabuwar shekara ta 2025 na sama da naira biliyan 719. Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya sake shan alwashin kamo kasan gurmin ɗan ta'addar nan Bello Turji. Karin maganar mu a yau cewa yake yau da gobe mai karar da sabulun wanzami. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo, Tsanyawa Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da ya fassara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Ibrahim Yunusa Jilawa ya sadan da ku, ni Khadija Nasir na karanto nake cewa a huta lafiya.